Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙatar ke nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku saki da dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Sassan jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.
Sha mana.
Umma, ba na jin yunwa.
To ai ku za ku mu samu matsala da ke idan ko ba za ki sha ba. Me kika ci? Babu fa komai a cikin ki, a asibiti ma ba wani abu kika ci ba. Ki ɗauka ki sha. Ga abinci na ma a cikin kula, idan cin bai ishe ki ba sai ki ci abinci ki cika cikin ki.
Umma, shayin ne taɓa ki ji akwai zafi.
To ai babu zafi.
Salamu alaikum. Umma, gani na dawo.
Sannu da dawo.
Ah, Aisha, ki ɗauki tin ɗin man ki sha mana.
Ai zan sha.
Tun ɗazu nake ta faman ta ɗauki tin nan ta sha, amma na ga alama tana so ta ɓata min rai ne ta ƙi sha.
Umma, ke ma fa kin sani shayin nan akwai zafi. Ai shi ya hana ni in sha.
To ai na fifita miki Aisha. Gashi, ɗauki ki shanye. Sauran kuma ba kika bar mawa?
Umma, ni ya ishe ni.
Kin ga, dan Allah ki ƙarasa, kin ga babu yawa.
Aisha, ba za ki ci biredin ba, ki ci biredin mana.
Ba zan ci ba Umma.
To, tun da kin sha cin ma an yi sa'a.
Umma, ni zan je ɗaki na kwanta.
Kin ga, babu kyau idan mutum ya ci abinci ya je ya kwanta. Ki bari ti ɗin da kika sha in ya gama bin jikinki, in ya so sai ki je ki kwanta.
Ahmad.
Na'am Umma.
Ina so zan yi magana da kai.
To Umma, ina jinki.
Ba a nan za mu yi ba. Mu je falo.
To shikenan.
Kana ji na ku?
Eh, ina jinki Umma.
Dalilin da ya sa na ce maka mu zo ina da magana da kai. Ina so ne na san matsayarka akan magana da na ji mahaifiyarka tana faɗa a asibiti game da maganar aure.
To na ji Umma, me yake so ki sani akai?
Ka faɗa min gaskiya. Da gaske za ka ƙara aure ko yaya? Ba shiru za ka yi ba, ka yi magana. Don kai ne mai yanke hukunci akan abin da ya shafi gidanka, ba mahaifiyarka ba. Sannan Aisha kai take aure. Saboda haka da bayanin da yake bakinka zan yi amfani, ba wai da bayanin bakin mahaifiyarka ba.
Umma, maganar gaskiya, maganar aure tana nan.
Kana nufin duk halin da 'yana take ciki ba za ka fasa ka daina wannan auren ba?
Ni kaina Umma na so na haƙura akan yanayin jikin Aisha. Ita kuma ta ce na ƙi bin umarninta. Kawai ni ma bayan da na iya. Kin san iyaye in suka zartar da abu kawai a yi shi.
Dakata don Allah. Kada ka rena min hankali ko kuma ka maida ni ƙaramar yarinya. Da can baka san tana son ka ba sai yanzu? Look, Ahmad, wannan auren kana son shi. Ka fito fili kawai ka faɗa min, ba wai ka dinga fakewa da umarnin mahaifiyarka ba.
Tabbas ina so, saboda mahaifiyata tana so. Saboda babu dalilin da zai sa in ƙi bin umarnin mahaifiyata. Saboda in na tuna gwagwarmayar da ta yi da ni kafin na kawo wannan lokacin. Kuma ke da Aisha ya kamata a ce kun duba dalilin ƙara auren nan nawa, saboda dalili ne mai ƙarfi. Saboda Umma.
Laifina ne da na ɗauki yaƙini mai girma na ɗora shi a kanka. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce duk wanda ya ɗauki namiji uba ne zai mutu maraya. Ƙarya kake yi Ahmad, wallahi ba zan zuba ido ka kashe min ya ina ji ina gani ba.
Hajiya, gaskiya na ji daɗin jin wannan magana. Shi yasa dama nake gaya miki ki daina takura mata cewar sai ta fito da miji.
Yanzu da lokacin ya zo ba gashi ba, Allah ya kawo mijin.
Wannan gaskiya ne kuma, wallahi gaskiya ne, gashi fa.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya kare duk wani sharri da yake cikin abin.
Amin, amin. Da wai hanzari ba gudu ba, da wai shawara na zo da ita.
Hajiya, wace shawara ce kuma?
To daman shi mijin da ta kawo ta nuna mana, wai idan a shirye yake daman. Na ce in zai yiwu da sai a haɗa da bikinka da nasin a haɗa ya gaba ɗaya. Wai ko za a fi samun sauƙi ko?
Gaskiya Hajiya, kin zo da magana.
Daman wai shi isa ka ga na kirawo ka saboda ka dawo da wuri. Mu samu mu zauna mu tattauna a nutse cikin natsuwa, mu shawarta abin da zai yiwu zai fi sauƙi.
Gaskiya Hajiya, yin hakan zai iya zuwa mana da sauƙi a kan sha'anin bikin.
Gaskiya ne, haka yadda ka magana daidai ne. Kuma kamar yadda na gaya maka, yadda ta faɗa mu cewa yana da mata.
Ai shi dama namiji mijin mace huɗu ne.
Gaskiya ne.
Wannan ba abin damuwa ba ne. Ni dai shawara ta, Allah ya sa ta shiga da tsarkakakkiyar zuciya.
Gaskiya ne.
Kar ta shiga da niyyar ta fitar da ta ciki. Kawai ta yi haƙuri, ta zauna tsakani da Allah.
Wannan ma gaskiya ne.
Shi ne kawai abin da zan iya ce.
Wannan ka zo da magana mai kyau, shawara mai daɗi. To amma abin da nake so da kai yanzu, ka zaunar da ita wannan yarinya. Kai mata faɗa sosai, ka ja mata kunni.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan gyara mata zama.
Yawwa. Shi nake so ka yi min.
Ina mutumin naki?
Rigimamme kenan. Yanzu aka gama wasa, aka gama rigima, aka kwanta kuma aka yi bacci.
Fadil kenan, manyan gari.
Wai ɗazu kan yi baccin aka kalle ni aka ce Hajiya, na ce na'am, ya aka yi mai gida? Idan na girma fa tuƙa jirgin sama zan yi. Na ce jirgin sama gaba ɗaya? Wai eh, ni ne zan tuƙa kuma duk zan ɗebe ku. Na ce ka kai mu ina kuma? Saudiya zan kai ku da Dubai. Na ce a a a, na ce to Allah ya kai mu. Allah ya ara mana lokacin mu gani.
Fadil kenan. Lallai Hajiya kin more miji.
A mai kyau ma, mai kyau wanda za a rinka yawo da ni a sama kamar tsuntsuwa, ba ni can garin ba ni nan garin, ai na more.
Bara in baki Hajiya.
To za ka shiga? Da shiga ciki to shikenan.
Zan shiga ciki.
Sai ka fito. Ƙara aje a huta. Na ruwan mai gida. Na rufe asiri.
Ya kamata ki dinga tausaya wa kanki. Ya kamata ki cire duk wata damuwa da take damunki a cikin zuciyarki. Idan kuma kin ƙi, za ki kusanto wa kanki mutuwanki ta zo kusa da ki.
Ya zan yi Umma? Kin dai ji abin da Ahmad yake faɗa. Kuma sannan ya ƙi sauka akan tafarkin da mahaifiyarsa ta ɗaura sa a kai. Umma, wai ko dai Ahmad ya daina sona ne?
Duk sanda namiji yake wa 'ya mace, da wuya ya so ta fiye da yadda yake son cikin zuciyar shi.
To yanzu Umma ya zan yi?
Kina da zaɓi guda biyu, ko ki rabu da shi ko kuma ki canza salo.
Umma, ban gane in canja salo ba.
Idan mutum ya kasa yin nasara a yaƙin zahiri, sai ya koma na sunkuru.
Umma, ta yaya kenan?
Tunda na lura kin mai da Ahmad numfashi, ba za ki taɓa iya rayuwa ba sai da shi. Dole a yanzu mu sake gwada dabararmu banda ta farko wanda za ta kori Mima.
Umma, kina nufin in je in same ta in ja mata kunne kenan?
Haka nake nufi. Idan bata ji wannan barazanar ba, sai mu yadda a auro ta. Idan an auro ta, satinta na farko sai mu kashe ta.
Amma Umma.
Na yi alkawari duk abin da zai tare miki gaba wajen hana ki farin ciki sai na kawar da shi.
Hello?
Hello?
Ina jinki.
Ya na ji muryanka ne kamar baka cikin mood ɗin magana.
Eh wallahi. Na dawo daga asibiti ne, gaba ɗaya na gaji.
Asibiti? Waye kuma bashi da lafiya?
Aisha ce ba ta da lafiya, ta yanke jiki ta faɗi ɗazu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin summa amin.
Dama kiran ka na yi ne saboda ka zo ka sami yayana, ku samu ku magana, mu san yaya ake ciki akan magana auren mu.
Zan zo insha Allah. Ni kaina na ƙosa a gama komai.
Ka faɗa a baki, saura kuma ka aikata a aikace.
To amma ya na ji kamar baki yadda ba.
Ina tsoron ka sake neman wata alfarma ne a karo na uku. Saboda na lura kamar ka fara janye jiki daga gare ni.
Wallahi ba haka ba ne ba.
Idan ba haka ba ne to yaya ne?
Kinga, kawai in na zo zan yi miki bayani.
To shikenan, sai an jima.
Shikenan, ki gaishe da su mama.
Yayi Mu'iz kenan.
Wow. Gaskiya na yi missing ɗin home wallahi tallahi. Ya kuke? Sai Hajjar suna ciki dai ko?
Suna ciki mana. Yaya Mu'iz, ka dai rantse ba za ka yi sabi na Enugu ba ko?
A taɓin jan. Wa ya gaya miki na ɗaura ɗamarar cin abincinsu? Wallahi ba da ni ba.
To shi kenan, mu je. Ke? Okay.
Amma yanzu na dawo gida.
Karima Shehu da daddaren nan. Hello. Eh, ai ina da lambaki.
Idan babu damuwa, ina so mu haɗu da kai gobe da safe.
Mu haɗu kuma? Ke da kika ce kin rasa me nake nema a wurinki, to me zai haɗa mu da ke?
Kai dai ka zo. Abin da zan baka abu ne mai muhimmanci. Kawai dai kai dai ka zo gobe mu haɗu da safen.
Me kenan? Hello? Mata kenan. Matan so take ta mummuni ba da namu hogi fiyar kiri tereli. Hai. Da yanzu baccin ma da ƙyar zan iya koma saboda ɗoki.
Yayi Mu'iz.
Ah, to, Maimuna biki bacci ba?
Yayi Mu'iz, wannan mutsu mutsun naka zai bari mutum ya bacci ne?
To kin ga ashe ke ma baccin naki bai ɗauke ki ba sosai kenan.
Eh mana, ai na ɗauka ya kamata a ce yanzu kana ɗaki kana bacci saboda wahalan da ka shawo daga hanyar Enugu nan.
Bacci kuma? Taɓin jan. Kin manta cewar ni I'm a freelancer? Babu wani dalili da zai sa lokacin da ya fi kowane lokaci muhimmanci a gare ni in ce zan je in yi bacci. A ni wani lokacin ne ya fi tsada. Ko kin manta cewar programming da developing software abu ne wanda yake mai wahalar gaske kuma mai tsada, wanda yake kuma ba abu ne mai sauƙi ba.
Gaskiya ne. Amma kuma dai menene? Ni a guri na abu ne mai sauƙi. Kai kuma a gurin ka na san ya fi shan ruwa ma ya fi shi wahala.
Na yi miki uzuri gaskiya saboda baki san era na programmer ba.
Ni dai dan Allah yanzu ka tashi ka je ka kwanta. Saboda na san idan baka kwanta da wuri ba da safe makara za ka yi.
Well, okay, to tun da haka ne akwai software da nake ƙoƙari in sauke yanzu a wayan. So da ya gama sauka, ko da ke bari in yi debugging, in ya so sai in tafi in je in kwanta. Amma duk da haka kima ina buƙatar ki je ki kwanta saboda ba na son ki distracting ɗina.
Sai da safe.
A'a, sa cici iyayen tauna ana jiran girki. To ni dai gaskiya Ba zan jira kowa ya sabin ɗina ba.
Yaya?
Ya dai?
Amma dai ka san wannan aikin ba naka ba ne ko?
Aikin ki ne.
A'a, kamata dai a ce akwai wata a gefenka da za ta dinga maka da abin da ya kamata.
To ai da ni da ke duk ɗaya, wai an ce in kawo yayi dare.
Yaya, da fa bambanci.
Ina jin ki. Menene bambancin? Ban gane ba. Ya na ga kina kallon adda?
Ai ita kaɗai ta isa ta baka ansan wannan tambayan taka.
Ni kunga. Kun gani nan? To ni babu ruwana da zancen ku. Kaga, idan za ka fito da mata ka fito da mata. Uzurin da aka daɗe a maka ya isa haka. Gaskiya. Kai ƙoƙari ka fito da mace. Kai ka so kake a zira maka ido shikenan kai ta wannan shirman? Katangar da ka daɗe kana fakewa da ita, to yanzu ta kusa faɗuwa, sai ka nemi wata katanga kuma ka fake da ita mu gani.
Ni fa adda ba fa auren ne ba na so ba.
In dai har da gaske kake, to ina jiran ganin surukata nan kusa.
Haba adda. Ni wai ni mamaki nake, wai me yasa kowa ya damu da wai sai na fito da mata ne mai aure? Gaba ɗaya dududu nawa nake yan shekarun nan. Duk shekaru na duka duka fa ba su fi 30 ba. Amma an matsa kenan. Sannan kuma ni yanzu adda ai ya Shuraim ne ma ya kamata a ce ya motsa.
Sannu sarkin rasai. To ai gara shi ya taɓa yin auren. Kai kuma fa? Kuma yanzu ko bai yi auren ba ai kaga yana da wanda zai rinƙa yi masa addu'a. Kai kuma fa? Haka na lissafin shekara ka 30.
Wannan gaskiya ne adda.
Kaga dai shi yanzu dai saura kwana 10 kaɗai ya rage bikinsa. Kake wannan magana.
Amma adda saboda Allah saboda Annabi ya rage saura kwana 10 ba a kira ni an bani labari ba. Saboda Allah kuma har da ke shafa labarin shuni duk surutun nan naki amma baki faɗa min ba.
So nake kawai ka ji abin a bazata kuma ka ji.
Akwai yiwuwar ma haɗa aurenta da nashi in ya yiwu.
Da alama dai ni kaɗai ake so a tafi a bari a gidan nan. Na lura dai. To ni dai adda dan Allah ai mun wani taimako guda ɗaya. Ko a dangi ne dan Allah bincika a samu mun da wadda za ta yi daidai da ni dan Allah.
Akwai su ko kamar ledan fiyota dan sun kasu daban-daban sun tafi cirani ƙasashe-ƙasashe.
To ai alhamdulillah adda ni hakan ya mun wallahi. Ina so in dai za a samu.
Sorry na makara ko?
Ke da kika ba da time da venue kuma sai yanzu kika ƙara so?
Wallahi daidai lokacin da na ce maka zan fito, ka san a wannan time din na fito, kawai dan traffic ne ya riƙe ni akan hanya.
Shikenan ba damuwa ya. Ina jinki.
A'a. Ai ka san wannan ba maganar da za mu yi a nan ba ne. Idan wani kuma ya zo wucewa muka samu third party fa, kai ka san sirri za mu yi da kai. Bai kamata mu yi magana a nan wajen ba, ba zan zama comfortable ba gaskiya.
Gaskiya ne. Shikenan. Mu shiga.
Yawwa, je cikin.
Firdausi?
Na'am Saudat.
Yau ke ce a unguwanmu? A unguwanmu ma a ƙofan gidanmu? Ko dai makuwa kika yi?
Ni ce da kaina Saudat, kuma ba makuwa kika yi ba. Na zo ne na musamman a wajenki domin ki taimaka min.
Firdausi, ki buɗe idonki da kyau ki gani. Idan ma da wani abu kika zo, Saudat ce a gabanki. Wallahi na fi ƙarfinki.
Ki yi haƙuri Saudat, ki manta da duk abin da ya faru a baya. Akasi aka samu.
Firdausi kenan. Da ban san wace ce ke ba. Da za ki faɗa min magana in yadda. Ko kin manta na san wace ce ke. Mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai. Ko kin manta cewa ke ungulu ce ba kya jewar banza. Idan kika ga mage a waje, walan aje nama ne ko kuma kifi. Ko kuma ɓera yana wajen tana fatan Allah ya bata sa'a ta kama shi.
Tabbas haka ne Saudat. Amma wannan karan ina so ki taimaka min, ki yafe min saɓanin da muka samu a can baya. Bai kamata a ce samari suna haɗa mun faɗa ba. Harkar bariki harka ce ta roron wake. Duk abin da ka samu ka yi haƙuri da shi, abin da ka rora ka je ka yi amfani da shi.
Za ka samu wanda ya fi shi wata rana.
Me yasa kika zo wajena? Me kike nema a wajena?
Saudat, ina so ki taimaka min. Ki kai ni wurin malami da zai min aiki ya lalata shirin auren Bilkisu da Alhaji Dukku.
Menene burinka da kake so ka cika?
Ba ni da wani buri a duniya illa in ruguza auren Bilkisu da mahaifina.
Idan na taimaka maka ka cika burinka, menene tukuici na?
Daga ₦1 zuwa miliyan 5 zan mallaka miki.
Ba na son kuɗi.
Ba kya son kuɗi? To me kike so?
Kai nake so.
Ni kuma?
Ƙwarai da gaske, kai nake so ka aure ni.
Aure? To amma
Dakata. Wannan rayuwa fa ba a dole. Idan ka ga abin ba zai yiwu ba sai ka riƙe ƙudurinka, ni ma kuma sai in riƙe ƙudurina. Kaga ya zama dole ka ƙyale Bilkis ta auri mahaifinka, ni kuma na haƙura da aurenka. Tunda kaga yanzu ana zamanin da ake ciki ba wanda za ka yi wa dole ka ce sai yayi abin da kai kake so.
Dakata.
Ka ce in dakata kuma ka ja bakinka ka yi shiru. Kaga Adnan, dakata. Ni fa da kake gani na kowace rana idan na tashi kowace awa ɗaya akwai lokacin da nake amfani da ita da abin da zan yi, ba wai zaman banza nake yi ba.
Shikenan, na yadda zan aure ki.
Ka amince za ka aure ni?
Serious, na yadda zan aure ki.
Adnan kenan.
Amma me yasa zaki wa Bilkisu haka?
Saboda ba ta sona da alkhairi. Tun kafin a yi aurenta, ta fara nuna min iyakata da hassada. Wannan taimakon kawai nake buƙata daga wurin ki ƙawata. Ki taimaka mani.
A'a, ni ba ƙawarki bace. Kar ki sake kira na ƙawarki.
Amma menene laifin hakan to?
Ƙawayen arziki yanzu wahala take yi. Domin a fuska za a nuna ana son ka, a zuciya kuma farautar ka ake yi. Kuma idan za ki iya cin amanar Bilkisu, to wace ce ni? Ai wata ran ni amana ta zaki ci. Kuma bani da ƙawa a yanzu, ni kaɗai nake rayuwata. Sirrina cikina.
Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta so na. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaban kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, Rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki ci karenki babu babbaka.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanin da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san da dare yi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai da ma can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
Hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa. Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.